Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron mu a wannan zaure mai albarka, Allah ya gafarta mana inda mai yin wani laifi ko kuskure ko ganganci ko wani abin da Allah baya so a cikin ibadarsa ko a cikin kasuwancinsa ko a cikin aikinsa, Allah Ta'ala maɗaukakin sarki muna roƙonka Allah ka yafe mana. Mun zo da karatuttuka masu mutatabi'aini, kuma za mu yi bayani a kansu insha Allahu in lokaci ya ba da dama. Akwai haruffa guda biyu sauran waɗanda suka ƙarashe a gama na ɗari gaba ɗaya a dawo na zafi sosai, saboda daga kamawan bazara zuwa lokacin da zai zama wannan zafin na gaske da ake, to lallai akwai ɗan sauran kwanakai, sannan kuma ga sauran haruffa mun zo da su. A yau wasu sun mana tambayoyi guda biyu yau kwana 3, to tambayoyin dai gaskiya sun ɗan yi kama da shubuha. Sabida idan ya zama kana karatu akwai masu sauraron ka ko da ko mutum 100 ne, to akwai maganar da bai kamata a ji ta daga bakinka ba, domin wani in ya ji ta a bakinka ma ya zama izina a gunsa. Wannan ya ce, to malam, Allah ya jarrabe ni da wata mata jarababbiya. Na aure ta, ko kasuwanci na tafi duk bayan awa 3 sai ta sa na dawo. To yanzu lokaci ne na azumi, yanzu malam yaya azumi na yake? Kullum sai ta sa ni na dawo misalin ƙarfe 3. To wannan kuma za mu iya ba da fassaran sama-sama. Da farko dai ita wannan mata idan larura ce, mutum biyu musulunci ya musu uzuri, da mara lafiya da wanda tafiya ya kama shi. Wannan abu biyun jarabawa ce. Ba za ka san akwai jarabawa cikin tafiya ba sai ranar da kai tafiya kai da kai da kuɗinka, ba da yanzu lokaci ne na akawun ba, a sace ma ko su faɗi, ba gida gaba ba gida baya, gashi baka je inda za ka ba. A nan ne za ka ga haɗarin tafiya. Lalle Allah ya yi wa matafiya uzuri na idan ba za ka iya ba an yafe maka, ba sai ka cika 60 ɗin nan da aka yi magana na ramako a jere ba. A'a, za ka ƙirga kwanaki, addini ya maka afuwa. Idan wannan mata rashin lafiya ce ta gaske, to ita ba ta da laifi dangane da dan ta sha azuminta, wannan rashin lafiya ne, amma daga baya za ta rama. Amma idan kuma ya kasance wasu abubuwa ne take sha, domin yanzu zamani ya zo mata sun ɓarke da shan wasu magunguna, wacce akwai wanda in ta wani haɗin ta sha wallahi ƙatti biyar sai sun gudu. To a yi haƙuri. A taƙaice kai mai Ahalari ya ce a baka amsa, ba a yadda da abokin halitta gurin saɓa ma Allah. A nan duk mutumin da ya umarce ka da ku saɓa ma Allah, haramun ne kai ka biye masa. Ita nata in larura ce ta nemi magani, Allah ya yi mata, amma kuma bayan azumi sai a nemi mafita. Mai tambaya na gaba, Allah ya sa an fahimci amsar da na bayar. Mai tambaya na gaba shi kuma ya ce, malam, mata na ne guda huɗu nake da su, kuma Allah ya jarrabe ni da son jima'i na aure. To Allah ya sa kai wa Ayuba ne. To shi tambayar sai ya ce ƙwarƙwaran nan da ake cewa ana ƙarawa da su, kaji sarkin ƙoƙari, shi hudun ma ya gama da su yana hangen wasu. To lalle ita wannan tambaya mu ma za mu daɗa bin malamanmu akan ta, amsar ta in mun bayar a yanzu za ta ba da shubuha, amma waɗanda Allah ya sa za su iya fassarawa dai ga tambayar nan mun yi. Ni wannan ina da amsar, amma ba da ita zai zama shubuha ga mutane. Sai da haka ina ga mai wannan tambaya ya ɗan mana uzurinta, ko kuma in mun tambayi manyan malumanmu yadda suka ba mu matsaya sai mu ba da, domin tambaya ita ma ilimi ce. Wani ce, to malam, yaya ake ana gane mata waɗanda za a iya zama lafiya da su? Malam, eh, wannan tambaya kai ta ilimi, amma sai dai a yanzu ɗan ƙanƙanin lokaci sai dai ka ba da lambar ka ta WhatsApp a yi maka misalai, domin su kansu wannan taurarin da muke bi abubuwa ne part part part, kamar yadda likitoci suke a ce akwai part ɗin kaza, akwai part ɗin kaza, akwai part ɗin kaza. To a cikin haka ne ake zaunawa ana yin misalai da ya kamata. To amma yanzu da yake ilimi ya yawa, na wasu aka ɓata, na wasu aka riƙe, shi yasa ake ta samun matsala. Ka san akwai masu wuyan ƙaume ruwa, irin wuyan nan da za a gan shi dogo har da wani ɗan abu a nan. Sannan akwai mata masu faɗi daga sama wanda za ka gansu kaman sun goyo botiki awo, kaman sun goyo fulo. Akwai kuma mata masu faɗi daga ƙasa kamar irin su kausaji. Sannan kowanne akwai gidan da ake bayaninsa. Akwai inda in ya je ƙiba ta ciwo ce, akwai inda in ya je mace mai sha'awa ce, akwai inda in ya je mace ta cika buƙatar namiji, akwai kuma inda in ya je yana nuna mutum mai sauƙin hali kuma wanda yake bai da. Ni na ga mutumin ma da a wata sau ɗaya yake so ya sadu da mace, in ya wuce haka shi ya takura, sai an ƙara masa ruwa. To.
Abin duka akwai shi a addinance. To amma da yake abu ne na social media, ba kowace magana ce ake zuwa a baje ta a faifai saboda ilimi ba ce. Kan wani ya fahimce ta ya aibanta ka, saboda zamani muke na ci da buguzun, ba ci da ilimi ba, ba ne neman yarda Allah ba. Kowa so yake ya za a yi a sani, a'a, ba yaya za a yi bayan Allah su fahimci gaskiya su bi ba. Allah ya gane da mu. A wannan harufa da za mu yi bayani akan su, sauran wanda suka yi saura na kaka, akwai ɗamula hannu mai ɗigo, shine ake ce mishi badi. Eh, masu Hafs kamar suna ce mai badun ko? Eh, sannan kuma akwai harafi na ƙarshe wanda duk harafi babu mai yawan shi, shi yasa ake cewa ka roƙi yawa mai albarka. Amma fa wannan ba albarkar ce bai da ita ba. In an ɗauki sunan ma, suna ne wanda yake ɗaukan Gafuru. To shi kuma Gafuru babban suna ne, amma a yawa na harafi ɗaya ta fi dubu yawa, ɗaya ta fi dubu albarka. A nan in ka koma ta kan yawa na harafi, wannan harafi ga daƙiƙan shi, ga munzilin shi, ga yawan shi, ga kuma darajar da yake da ita. Kaga a nan kuma alifi ya fi gambaki daraja, kuma duka da gambaki shi dubu yake ɗauka, alu kuma ɗaya ne. To in an koma daraja nan ma akwai karatun a cure. Muna son mu dinga zuwa muku da shi time to time, babu lokaci ne. Amma hakan ma dai ina ganin ta bature very good ko? To alhamdulillah. To shi wannan zadi wato ana ɗaukan ya zamiru ne, ya zamiru, ya zamiru. Eh, shi ko ana yin shi ne domin mutumin da ya shiga kunci kamar na kurkuku, an kulle shi ba yanda zai ya fito. To ƴan uwansa, in kun ji ku riƙe Allah. Wannan ana karanta shi ne musamman game da mutumin da aka zalunce shi ba tare da haƙƙinsa ba. To lallai aka karanta shi 30,000, insha Allahu kowace musifa yake ciki Allah zai sassauta masa. Wannan kuwa a saura na ƙarshe ya Gafuru ne. Shi ko wannan harafi na gambaki, shi kuma ana yin shi ne dangane da mutumin da yake neman wata buƙata da ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. To ana ɗaukan ya Gafuru. Wato shi ya Gafuru sarki ne mai rahama. Idan wani laifi kake ya hana Allah biya ma buƙatar ka, Allah zai yafe ma wannan laifin sai ya biya ma buƙatar ka. Idan kuma wani abu ne ya dame ka na zuciya, kai kusancinka da Allah ya fi ka gaya ma wani, kaman waliyai zuwa manyan bayan Allah da Allah ya musu baiwa. Akwai waɗanda ma Allah yakan faɗe su a Alƙur'ani, waɗanda su ba sa roƙo, sai dai in kai zamanka da su ya ga ka ga ya cancanta ka taimake su, to kuma in ka taimake su suna so. Saboda haka da wanda ya nuna yana so da wanda ya buƙata, mutum takwas ne addini yadda a ba sadaka. Saboda haka wannan ana yin shi da wannan. Waɗannan taurari da wani ya ce a dinga samu ana ɗan saka karatun su, ba zai yiwu ba, saboda abu ne na zamani, na lokaci wanda zuwa ake da ruwa da iska a je a yo karatun, kai kuma a zo kawai kana zaune a taro a turo ma ta social media. Darajar da muke gani ta karatun ta wuce haka. Amma duk da haka, saboda shi kanshi bin daraja ce, dan neman yarda Allah da dan neman a daina yin abu cikin jahilci, za mu dinga ɗan samun lokaci lokaci muna ɗan samun tauraro ɗaya biyu muna ɗan bayani a kan shi. Saboda nan mun ɗauko nu'iya, mun ɗauko kausaji, mun ɗauko hummara, mun ɗauko bayala. To mun so mu yi bayanin su kansu, idan su. Kamar mace akwai ta gurare da yawa da ake fahimtar kyanta: akwai gira, akwai ido, akwai goshi, akwai ɗan yatsa na hannu, akwai na ƙafa, sannan kuma a yanayin kunne ma ana fahimtar mace. Ilimi ne, je ka yo shi. Saboda haka a nan mun ba ku hadaya ta wannan roƙon Allah ga waɗanda aka ɗaure ba tare da haƙƙinsu ba. Za kuma mu tsaya a nan sai Allah ya kai mu gobe insha Allahu. Masu sauraron mu, za mu haɗu a live insha Allahu.